A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da sauran mutane wanda suke bibiya wannan shafi na farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. To insha Allah rabbi, kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan gingima-gingiman hanshaƙan asirai a cikin wannan shafi na mai farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV, yau muna ɗauke da turare, turaren kun kun wanda yake fitar da dala da kuma pounds, dala da pounds ko riyal ko lira ko dirham ko rufi, yakan fitar da shi ne kimanin miliyan 30. Eh, kimanin miliyan 30. Shi wannan turaren na kun kun wanda ba kowa ma ya san yadda ake aiki da shi ba. To a koda wani lokaci muna muku fatan alkhairi, kuma muna ƙara jinjinawa masoyanmu na faɗin duniya. Kamar yadda ake yawan mana fatan alkhairi, wayanda suke turo mana saƙo ta WhatsApp na fatan alkhairi, suke turo mana message na fatan alkhairi, suke kiran mu suke mana fatan alkhairi. Musamman mutane wanda muka yi aiki da su suka ji daɗi suka yi mana fatan alkhairi, musamman mutane wanda suke suna buƙatan aikin muna kan aikin a yanzu. Insha Allah rabbi, duk wanda yake buƙatan dukiya komai dama ne, in dai Allah ya riga ya baka dama to ka yi amfani da ita kafin wannan damar ta suɓuce maka. Idan har zuciyarka za ta iya raya maka wannan aiki da ake ba gaskiya ba ne, to zuciyarka duk duniya baka da maƙiya sama da zuciyarka. Eh, shi dukiya, shi kuɗi da kake gani, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Bayan ya ce shi ke azurta wanda ya so, sannan kuma ya zo ce ai la taqnatu min rahmatillah, ce kuma ba a taɓa cire daga wannan rahama ta Ubangiji. To kaga kuskure ne a ranka ka ji cewar saboda ka gwada can ka gwada can baka dace ba ka ji ka karaya. To a ɗauki nambar mu a mana magana ta wasu.